Makauniyar ƙaddara kashi na 42. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin dakiya Baffa ya ce, wannan hukuncin naka yayi daidai kuma na gamsu da shi nima wallahi. Don haka nima ga nawa hukuncin akan ƴaƴana da Hindatu. Duk da ni ba zan raba ki da su ba, amma tabbas zan nesanta rayuwarsu da taki. Daga yau Abdulmutallab zai dawo rayuwa a Najeriya. Idan har kika ga kafarsa a London, sai dai harkar kasuwancinsa, amma ba don rayuwa ba. Hukunci na biyu kuma, a nan gurin nake son a ɗaura auren Huzaifa da Adila, ita ma ta baro can har abada, sai dai ta je domin gaishe ki ita da mijin nata. Hukunci na ƙarshe, kar na sake ganin kafar Hindata a gidana har abada. Idan kuma ta sake shigowa, ni ma zan yi ƙararta. Katse sa Abba yayi, mijin maman Sadiq, a'a dan Allah a yi haƙuri Alhaji Kabir. Ai ko babu komai Allah ya haɗa, tun daga shi har an fara ajiye jikoki ba ma 'ya'ya ba. Hukuncin dawowar yara dai gare ka yayi, amma ita kar a ce ba za ta zo nan ba, dan ba a san me rayuwa za ta yi nan gaba ba. Wamba ya ce, maganar ka gaskiya ne Alhaji Abubakar, a dai haƙuri Alhaji Kabir, a tsaya akan yaran kawai domin Allah. Babu yadda za a yi tunda zumunci ya sarƙa a tsakani. Ko ba komai darajar shi Abdulmutallab ɗin da biyayyarsa a ɗaga ma Hindatun ƙafa. Mai afkuwa kam ta afku, kamar yadda kuma Malam Suleiman ya yi bayani. Allah ya bamu kowa sakamakonsa tun a duniya, tunda maimakon nasara duk faɗuwa suka yi ba tare da sun ci nasarar burin kansu ba. Ko ba komai ita wannan yarinyar makauniyar kaddara ta zame mata ɓoyayyen haske. Ta mallaki ɗa, ta mallaki uban ɗa. Sarƙar da ke tsakanin iyayenta ya buɗe. Sai mu yi ta mata fatan gamawa da rayuwa mai albarka har ƙarshen numfashinta. Su kuma mu nema musu gafararta dan alhakinta ba zai bar su ci gaba da rayuwa cikin salama ba. Su ma kuma waɗanda suka same ta, su ma kuma waɗanda suke mata ta'asar, a nemo su a ji ta bakin su. Idan kuma da amincewar su ne, ai kenan. Sai a tattara a ban ma Ubangiji ikonsa. Ko da hukuncin mai martaba aka bar su ya ishi rayuwarsu izina ai. Masu shirin aikata wannan taɓargazar ko ma masu aikatawa, su ma su fa sani sakamakon su na ga Allah, dan shine kaɗai ya san hukuncin da ya dace ga mutane irin su. Ina amfanin abin da Yahudi da Nasara suka ƙirƙira da har zai burge ka wajen aikatawa bayan kuna al'ummar musulmi? Ko ba komai ka nuna rauninka kenan ga Ubangijinka, wanda Ubangiji ne ya maka jarrabawar domin gwada imaninka. Sannan za ta iya yiwuwa shi wannan ɗan ya girmama ya gallabi rayuwarka, ƙila ma yayi sanadiyar hallakawarka ko shigarka wuta. Dan ƴaƴa da yawa su ne za su kai iyayensu wuta, don haka ya kamata mu kiyaye. Dan kana neman haihuwa bai kamata ka bi ta kowace hanya domin samu ba. Hakan son zuciya ne da rashin godiyar Allah. Domin idan zaka nutsu ga ni'imomin Ubangiji nan da ya yi maka su ta hanyoyi da dama ba sai ta haihuwa ba. Ko musulunci da ya yi ka a ciki da soyayyar manzon Allah da ya dasa maka a zuciya kawai aka barka, ya maka babbar ɗaukaka da rahama, balle wani ma zaka ga ɗayan wannan kawai. Akwai masu tanade-tanade da Ubangiji ya yi ma rayuwarsa, waɗanda shi kansa bai ma san yawan adadinsu ba, amma saboda kawai ya jarrabe su da rashin samun 'ya'ya sai ya ruɗe ya fita hayyacinsa. Kai can mu da wannan shiriritar. Na san rashin 'ya'ya na da zafi a rai da damuwa, amma duk abin da ka ɗauke shi mai sauƙi sai Ubangiji ya sake sauƙaƙa maka shi kai ma a zuciyarka da ayyukanka. Idan kuma ka dage sai ka samu, to lallai son zuciya kuwa ai ɓacinta ne ga duk mai sha'awa ko buri. Duk wanda ba su haihu ba, ya Allah ka azurta su da zuri'a masu albarka a gare su. Idan ba alkhairi ba ne ba, Allah ka sakanta musu da abin da ya fi alkhairi. Ka yalwata su da tarin haƙuri da juriya a zukatansu. Da amin duk aka shiga amsawa, kuma kowa ya gamsu da bayanin Waziri. Saura ma suka shiga tofa albarkacin bakin su. Sai da duk mazan suka gama kace na ce, Mama da tun ɗazun al'ajabin su Zakiya ya hana ta tofa komai ta dubi su Zakiya. Wannan shine abin da nake ta nusar da ku amma kuka kasa fahimta. Ban san me yasa a mafi yawan lokuta gatar rayuwa da tagomashin arziki da ke zuwa cikin hannayenmu ke dulmiyar da zukatanmu jin muna sama da kowa ba. Za mu iya zartar da hukunci ga kowa. Za mu iya taka kowa don ko an je an dawo babu yadda za a yi da mu. Duk da dai ana ta maimaita magana ɗaya, amma dole ne a faɗa kan zaluncin yarinyar nan, saboda kuna mata kallon mai ƙarancin gata. Sai gashi Ubangiji ya biyo muku ta inda ba za ku taɓa yin zato ba, ba ku yi zato ba, ya rafka ku a ramin da kuka tanadi saka ta, ku kuma kuka afka. Shi kanshi Abdulmutallab kun cutar da shi ai, gara a ce fitowa kuka saida masa.
Ƙudurinku. Idan ya amince shikenan, idan bai amince ba sai ku bi duk wata hanyar da ta dace. Ganin kun lallaɓa sa ya yarda, ko ku haƙura har Allah ya kawo mata iyakar da za ta samu. To yanzu ma duk ma abin da ya faru ya faru, kun aikata a ɓoye, Allah kuma ya buɗa kowa ya gani. Kun yi dan ku tsare mutuncin ku, gashi ya zube a idon kowa. Kun yi dan samun haihuwa, gashi an haihu ɗan ya fi ƙarfin ku. Dan ni ma ina goyon bayan hukuncin Abdulhakim mai martaba. Kun yi dan gudun kishiya, ga kishiyar nan mai daraja wacce ga kishiyar nan mai daraja ma kuwa in har Abdulmutallab ya wulaƙanta ta koda na sakan kuda ne ba zan yafe masa ba. Dan ta cancanci a kula da ita a ririta ta. Kun yi dan kar Abdulmutallab ya subuce muku, gashi ya subuce muku ya dawo inda ba kwa so ya rayu da kashe har 'yar uwar tasa. Da wannan kawai aka bar ku ma ya ishe ku, dan ni dai ban ga ribar da kuka ci ba ana. Sai asarar kuɗaɗen ku da na lokacin ku da kuka yi a banza a wofi. Idan kuma wannan baiwa da waɗancan ma basu yafe muku ba, to yanzu aka fara wasan, ko da sun yafe ma sai kuma ku jira hukuncin Ubangiji a gare ku, dan shine yafi mu sanin abin da ya cancanta da mutane masu hali irin naku. Hindatu kin fi ganganci akan kowa a matsayinki na uwa, duk kuwa da Zakiya ce ta yi amfani da abin da ke damunki ta sarrafa ki cikin sauƙi kika afka. Amma ba komai ya jawo hakan ba sai gurɓataccen tunaninki da son zuciyarki, wanda ina da tabbacin son Kabir ne ke ɗawainiya da ke ba komai ba. Girman kai ya hana ki nutsuwa ki nemi sulhu da shi, sai kika wuce komai akan yaronsa da bai ji ba bai gani ba. Gashi nan aikin rasa Kabir ɗin da Abdulmutallab ɗin duka har ma da Adila. Allah Ubangiji ya raba mu da son zuciyoyinmu, ya yawaita mu da haƙurin ibadarka. Daga ƙarshe dan Allah ina roƙon ma ɗan uwana gafara a gare ku iyayen Zinnira. Ku yafe musu. Kar ku yi dubi da halayyarsu da cutar da suka yi muku. Dan tun kan aje ko ina Allah ya saka mata, dan Allah ku gafarce su ko za su samu sassauci da karaɗaɗin da za a bar rayuwarsu da shi. Ke ko Zinnira ba zan ce ki yafe musu ba. Idan za ki iya yafe musu alhamdulillahi, idan kin ga ba za ki iya ba ki bar su da Allah zai ci gaba da saka miki ta hanyoyi daban-daban kamar yadda ya fara tun a yanzu a nan duniya. Kabir da Hajiya Mama da Hajiya Iya kuma dan Allah ku yafe musu ba dan halin su ba, wajen daraja Abdulmutallab da ke a tsakani dan ya cancanci yabo. Yaran nan ta fannoni da dama. Duk da kun saka shi a tsakiya game da wannan al'amari, ko da yaushe burinsa ya ga ya saka farin ciki a zukatan kowannen ku, ko da kuwa shi zai kunta tashin rayuwar. Dan Allah mu yi haƙuri mu yafi juna, ko dan shi ma yayi farin ciki da yake ta fata akan kwanciyar hankalinmu. Baba ne ya fara jinjina kansa bayan kammalawar mama. Ya ce kin yi bayani mai kyau Hajiya, kuma ni dai ta ɓangare na na yafe musu wallahi, dan ko ba komai abin da suka aikata din ya zama tsanin nasara ga gudan jini na. Shi yasa aka ce idan kaga Ubangiji ya jarabce ka da wani al'amari ka natsu wajen kwatanta haƙuri, dan za ta iya yiwuwa wani tsanin zuwa ga nasara ne. Na yafe musu, Allah ya yafe mana baki ɗaya. A take aka shiga amsawa da amin amin duk cikin farin ciki. Maman Sadiq da bata ce komai ba tun zamanta a wajen ta ce tabbas abubuwa da yawa sun faru, an maimaita wasu a nan amma wasu ba za su maimaitu ba. Ni shaida ce daga wahalhalun cikin nan da yarinyar nan ta sha, wanda da ƙarar kwana ranar haihuwarsa da ta bar duniya. Amma alhamdulillahi na gode ma Ubangiji da ya raya ta ya kuma kai mu ga ganin wannan ranar. Tun daga ta a ɗakin mijinta cikin mutunci kuma gaskiya ta buɗe a gare mu, Allah ya wanke ta tun a nan duniya. Da ya so sai ya bar mu mu yi ta kallonta da laifin har ranar tashin alƙiyama. Ni ma na yafe muku domin Allah da wasu dalilai da goggo ce silar faruwarsu. Saboda haka Allah ya yafe mana baki ɗaya ya kuma kiyaye gaba. Ita ma godiya suka shiga yi mata da amsawa da amin kafin Hajiya Iya ta fara magana. Tabbas dole ne ni ma na ce a yafe mun bisa wani dalilai. Dan kila ba dan matsa ma Modibo da ya ƙara aure ba da tunaninsu bai karkata ga hakan ba. Ni kuma ba komai ba ne ya sa ni damuwar ba sai ganin yadda matarsa bata ɗauke mu da daraja ba, haka ma Hindatu. Dan duk da Kabir ya fi ta ƙarfin faɗa aji akan yaran nan, tana nuna masa iko akan su. Ko zancen auren yarinyar nan ma bamu san komai ba sai da ya zo gab. Ko da yake duk ba wani tone-tone ya riga ya wuce. Modibo ka yafe min kai da matarka dan zan iya saka kaina a matsayin silar faruwar komai. Ba ke ce sila ba Girani, dan ko da ke ce na ko da ke ce ko da kika ce na ƙara aure baki tursasa ni ba, sannan tsarin da suka zo muku da shi ya saka ki wannan tunanin aike ma. Dan haka ni ma ki ma daina neman gafara ta, baki mun komai ba wallahi. Yake ne ya faɗa cikin dauriyar abin da yake ji game da jikinsa. Mama ta karɓe da faɗin Tabbas inna ba laifinki ba ne, ni ce da wannan laifin. Dan da ban zurfafa ba da yawa ba akan yaran nan, da Zakiya bata ci galaba a kaina ba, har na kai ga bata goyon baya ba. Dan Allah Adnan ka yafe min kaji, azanci ne na ɗan adam da son zuciya da tsoron rasa ku. Tamkar yadda ganganci na ya kai ni ga rasa Kabir. Kishi ba hauka ba ne ba kuma halas ne, amma irin namu yayi muni da yawa dan muna zafafawa. Da na yi haƙuri da hukuncinsa a wancan lokacin da duk haka bata faru ba na tabbata. Dan Allah ku gafarce ni baki ɗaya. Diyata Zinnira, dan Allah ke ma ki yafe min kin ji, wallahi ba zan ɓoye muku ba, duk ran da na duro ƙasar nan na ga yaron nan da kika haifa, ƙaunarki da ta yaron ta kama ni, duk abin da kuka ga ina yi borin kunya ne kawai, amma har cikin raina san ɗanki da ke kanki ya shige ni. Ko da nake cewa kar Adnan ya taɓa ki ya sake ki, ina son na gwada yadda yake son ki ne kawai ba don wani abu ba. Kuma ko da ya gama tsara ni ba wai ban fahimci tsara nin yayi ba, sarai na san ba zai iya sakin naki ba wallahi. Ni ma kuma ba ma zan yarda yayi wannan taɓargazar ba, ki yafe min, ina ƙara roƙonki. Da sauri Zinira ta shiga girgiza mata kanta, mamma dan Allah ki daina roƙona, wallahi ni baki yi min komai ba sai tarin alkhairi. Ko dan zama mahaifiya ga yayanmu da kika yi, kuma ni kallon uwa nake miki dama. Har abada kuma zan ci gaba da kallon ki da wannan kimar da darajar. Dan haka ki ɗauka baki mun komai ba, idan ma kin mun na yafe miki wallahi. Ta tsohon mamma ta yi ta rungume Zinnira tana saka mata albarka kamar yadda zancen nata ya saka kowa da ke falon murmushi duk da ƙarancin shekarunta. Allah ya bata baiwar shirya lafuza masu taushi ga na gaba da ita. Duk da kuwa ko ba a faɗa ba, da gaske an tauye mata haƙƙinta. Farar da Zakiya dai babu wanda ya roƙi gafarar Zinnira ɗin, babu kuma wanda ya ce da su ƙala akan hakan da suka yi. Kai kowa ma ba su roƙi gafararsa ba sai kuka da suke ta yi kawai. Don haka mai martaba ya umarci AK da mijin Anti Zakiya da shi ma yana a wajen akan su ba su sakin da ya ce. Babu wanda ya ce komai a falon sai AK ne ya miƙa hannu ya amshi takarda da biro daga hannun Baba Wambai. Haka shi ma mijin Anti Zakiya. Gani suka kawai Zinnira ta tashi da sauri ta je gaban AK ta durƙusa. Biro ɗaya ta sa akan biron da ya sa akan takardar ta riƙe ta fashe masa da kuka tana girgiza kai. Jajayen idanuwansa ya ɗago yana kallon ta. Yayan mu dan Allah kar ka aikata, na roƙe ka kar ka sake ta. Kuma ko ba haka ba ka tausaya mata, ba laifinta ba ne ita ma tursasa ta aka yi. Dai saurin juyawa ga mai martaba da ke mata kallon mamaki ya ma kasa haka ma sauran jama'ar falon. Abba dan girman Allah ka yi haƙuri ka janye wannan hukuncin naka, ko da kuwa sauran za su tabbata. Gara komai za a yi musu da igiyar auren su, kar a raba su da iyalinsu, na roƙe ka dan Allah Abba. Ko dan maraicin su a yi musu afuwa, wallahi na tsani na ga an saki mace ina jin ciwo, kirani baffa mama babana dan Allah ku sa baki, Abba dan Allah ku ba mu Abba haƙuri da siyayen mu kar su aikata. Yadda take kuka kamar ranta zai fita sai duk hankalinsu suka tashi. Dan har kusan shiɗewa take yi. Ƙoƙarin son fusge fensir ɗin yake yayi yana hararta ta sake damƙe su tare da fashewa da kuka. Yayan mu dan Allah ko dan kyautar litar da Allah ya azurta ka da shi ka taimaka kar ka yi. Idan ka sake ta Allah ni ma ba zan zauna da kai ba, zan ɗauki litar na tafi inda ba za ka sake ganin mu ba wallahi. Kansa da ke sara masa ya dafe da wannan damar ta samu ta amsha takardar da biro ta koma gaban mai martaba ta gurfana tana ci gaba da roƙonsa. Shi da su Baba Wambai da su Waziri sosai ta ba su tausayi ta kuma sake burge kowa. Don haka Hajiya iya ta ɗan murmushi da duban mai martaba ɗin da shi kansa yake jin wani irin ƙaunar Zinnira ɗin na shigarsa. Don ko da ‘ya'yansa suka kasance masu laifi ba zai so mutuwar aurensu ba ai. Sai dai kuma dole ya yanke musu hukunci domin yin gargaɗi. Ina ga a amsa kukan Zinnira don Allah, cewar Hajiya iya. Za a iya su ma fara hukunci ba wai sai an katse igiyoyin aurensu ba. Don koda duk abin da ya faru aka bar su ya ishe su. Tunawa da ishara har ƙarshen rayuwa, a yi haƙuri don Allah. Ƙasa kawai mai martaba ya yi da kansa don yana ganin girma da tsohuwar ainin. Yanda ya yi ɗin ne ya saka sauran 'yan falon fara roƙonsa har ma da su AK kansu. Ganin sun masa taron dangi ya sa shi jan numfashi da dafa kan Zinnira ya shiga jera mata addu'o'i masu daraja da ake jifan mutum mai daraja da su. Sai da ya gama ana amsawa da amin sannan ya ce shikenan zan janye maganar saki, amma kuma dole ne sai sun je masarauta sun yi wancan zaman wallahi. Sauran hukuncin kuma tsakanina da su ne. Allah ya yi miki albarka ke ma, daga yau ke ma kin zama cikin jerin ƴaƴana ai. Kabbara aka ɗauka a take, kowa na nuna jin daɗinsa da farin ciki. Daga haka Hajiya iya ta musu nasiha, shi ma mai martaba ya ɗora da tashi.
Daga ƙarshe aka rufe taro da addu'a saboda lokacin sallar azahar yayi. Ana idar da sallar azahar aka gabatar da ɗaurin auren Huzaifa da Adila bisa alƙawarin Baffa. Dan dama sun gama magana da mahaifin Huzaifa tun a daren jiya. Ya kuma ce ya bashi wuƙa da nama dan zaman Huzaifa hakan ya ishe su dama. Shi ma dan baya Najeriya ne, da da shi za a yi komai a yau ɗin. Ko da suka dawo cikin gida, tuni labari ya je kunnen kowa, zo ka ga murna wajen ango da amarya. Dan dama can suna son junansu tuni. Daga haka suka yi zaman cin abinci da matan Baffa suka shirya musu. Suka kuma sake tattaunawa tsakaninsu su mazan. Kamar yadda a nan cikin gida su masu Girani ba su gaji da sake tattaunawa zantukan ba a tsakaninsu. Mama ta ja su Zakiya gefe tana musu faɗa akan ƙin neman gafarar kowa da suka yi, ta zazzage su tas ta gaba ta bar su ba tare da kowa ya sani ba. AK kan baya jin daɗin jikinsa, dauriya kawai yake yi, haka ma Zinnira tana gadon Girani kudindine. Dan zazzaɓi ne yake neman dawo mata sabo. Ga ciwon kai na kukan da ta sha. Tana son zuwa ta gaisa da baba ma ta kasa, amma zuwa la'asar su mai martaba suka fara tafiya. Bayan ya tasa su fara da ke faman kuka a gaba ya wuce da su masarauta. Har da baba dan yana son ya shiga har ƙauyen Danya ya ma babar Rakiya ya kuma gana da dagacin garin dan ya ta silar baba. Hakan ya ma Zinnira da ta fito suka gaisa da ƙyar daɗi. Yau ga babanta ga mai martaba, wata hikima sai Ubangiji. Shi ma kansa AK hakan da mai martaba yayi masa daɗi sosai. Bayan wucewar su su ma su maman Sadiq suka wuce, su ma Hajiya Lanti tafiya suka yi bayan sun sake gurfana neman gafara ga Zinnira da AK da masu Hajiya iya baki ɗaya. Da wannan damar mamma ta samu suka sake zama ita da mama da su Baffa ta ƙara neman gafarar su da sake tattaunawa duk akan abin da ya faru. AK dai bai zauna ba, ɗakinsa ma ya shige yayi kwanciyarsa don baya jin daɗi. Ya tabbata yau jininsa yayi ƙololuwar hawa kam. Hajiya iya ce ta hana su mamma komawa gidan mijin Zakiya. Ta ce Khalifa zai je ya ɗauko musu kayansu su yi zaman su a nan har ran da za a je ga yarinyar da take rainon cikin a Maroko. Zinnira ma dai magani Girani ta bata ta sha sannan ta kwanta. Su baba ma sun iso don yadda tawagar mai martaba, inda tsabar rudewar da mai gari yayi kai kace zai kife ƙasa ne. Mai martaba da kansa yau a ƙauyensa, bayan ko a labari bai taɓa jin ko kusa da wajen hakimi ya je ba, sai dai ya aiko wakilai idan ma wani abu ne ya taso. Ai bai ma san ya gurfana yana kwasar gaisuwa ba, haka ma garin Danya cikin ƙanƙanin lokaci labarin zuwan mai martaba da baba a tare ya shiga kunnen kowa har da su inna da ke kwance rijib cikin ciwo. Dan tun zancen cikin tine ne da jin uwar satar da Karima ta kima na sarƙar zinarin wata hajiya da har yayi silar babawa yi mata dukan mutuwa ya koro ta gida, ta yanke jiki ta faɗi ake ta fama har yanzu. Dan saki uku babawa yayi ma Karima, ga kuma aike daga kotu cewar Karima za ta biya naira 400,000 na sarƙar matar, bayan tara kuma da zaman gidan kaso na wata 6 bayan ta yaye diyarta. Ga zancen cikin tine na da ya baje ko ina na garin Danya da kewaye, har 'yan mata sun dasa mata waƙar dandali. Matan aure kuwa da biyu suke zuwa barkar 'yan biyun amaryar baba don su sake tabbatar da zancen cikin da halin da inna ke ciki na samun ciwon ɓarin jiki a silar faɗuwar da ta yi. Ga 'yan uwan amaryar baba sun cika gida daga jiya zuwa yau, dan ana haihuwa baba ya kira su ya sanar musu. A safiyar jiya sai ga kusan mutane 6 sun zo. Sauran kuwa sai daren suna, duk abin da ke faruwa kuwa akan idonsu ne, sai mamaki suke yi kamar almara ko hikayoyin marubuta. Cikin ƙanƙanin lokaci ƙofar gidan mai gari ya cika tab da jama'ar gari saboda kiranye da aka saka sanarwa. Ciki kuwa har da su sa'a dan kallon zuwa ganin mai martaba. Sai da guri ya nutsa sannan mai martaba ya fito, a take wajen ya ruɗe. Yau ga su ga mai martaba, farin ciki duk ya bayyana a fuskokinsu, kamar shi ma yanda ya ji daɗin yadda suka amshe shi duk da basu da wani cikakken kirki a garin. Zai ma iya cewa bai san da zaman su ba sai ta wannan silar, sai ya ji zuciyarsa ta ƙara rauni da karaya akan nauyin al'ummar da ke kansa. Bayan Matawalle ya isar da saƙon gaisuwar sarki a gare su, ya gabatar da Hajiya Lanti a gaban su, ta yi bayani akan silar ɗaukar Zinnira zuwa birni Katsina. Ita ma Hajiya Haula ta yi bayani kamar yadda ta yi a Kano. Kafin Zakiya ma da take jin tamkar ranta zai fashe ta yi nata bayanin akan gaskiyar dasa ma Zinnira ciki da suka yi ta hanyar iskanci, ba ta hanyar iskanci ta samo shi ba. Take kurin ya ɗau ruɗewa da al'ajabi da mamaki.
Da ɗimbin tausayi da nadamar cin kashin da suka dinga ma yarinyar ya ringa dawo musu a rai har da masu kuka. Kafin wani dogon lokaci labari ya ƙara kaiwa ga mata da ke cikin gida da jama'ar sauran ƙauyukan gefen su da duk suka san da labarin cikin na Zinira. Abunka kuma da ƙananan gari babu wanda ya manta, musamman da ya kasance ba a jima da zuwa akai bikin Zinira a nan ɗin ba. Baka jin komai sai Allah wadai ga Inna Asabe da su Zakiya. Dan su mai martaba kam sun tafi sun bar abin faɗa ga mutane. Musamman da ya kasance yanzu Allah ya ba mu Zinnira ci gaban rayuwa, ga kuma sakamako nan a jikin Tinene da ita kanta innar da ke kwanciyar jib. Ita ba gawa ba, ita kuma ba rarayayya ba. Ita kanta da labarin ya je mata sai ga ta tana hawaye, zuciyarta na ƙara hauhawar zafi. Daga ƙarshe jikinta ne ya ruɗe, sai da aka kwashe ta zuwa asibiti wanda yake kusa da su. Masu saurare, a nan za mu dakata. Dakace mu a shiri na gaba.